A cikin wannan wata akwai wani dare mai girma, dare mai daraja, shine daren nisfu Sha'aban. Wani dare kenan? Shine ranan 14 a cikin wannan wata, daren 15 shine wannan babban daren. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce tun farkon dare har ya zuwa ɓullowar alfijir, Allah zai dinga kira, zai ce wane ne yake buƙatan gafara ya roƙe ni, ni kuma in gafarta mashi. Wane ne yake neman arziki ya roƙe ni, ni ma in azurta shi. Wane ne yake neman lafiya ya roƙe ni in ba shi lafiya. Wane ne yake cikin baƙin ciki ya roƙe ni in yaye mashi. Tun farkon dare haka Allah zai dinga kira har bullowar alfijir, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a cikin wannan daren in Allah ya baka dama ana yin sallar nafila raka 100. Kowane raka'a za ka biya Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu ƙafa 10, ƙafa 10. Annabi ya ce Allah yana yin gafara ga dukkanin musulman duniya gaba ɗaya a cikin wannan daren, sai dai kawai wanda ya shirku ga Allah, sai mai shan giya ba Allah bai mai gafara a wannan daren, sannan mazinaci Allah bai mai gafara a wannan daren, sannan meriya Allah bai mai gafara a wannan daren, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a wannan daren wa'innan kaɗai ne ba a masu gafara, amma dukkan musulman duniya Allah yana musu gafara. Allah ya mana dan Annabi Muhammadu. Allah ya taimake mu a tsaya a yi addu'a, a yi ibada a wannan daren. In ka samu dama washe gari kai azumi, haka Annabi ya ce in kai azumi. Azumi.